الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Talata wacce ta daidai da ranar 6 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 28 ga watan 3 2023 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na shida a cikin wannan wata, shine kuma majalisi na 71 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 298 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 99. Kafin malam ya karanta muna addu'a, akwai yan uwa da suka aiko buƙatar addu'a game da wasu bukatocinsu na alkhairi da wasu matsaloli kuma da wasu suke ciki, da 'ya'yansu ma suke fama da cututtuka na rashin lafiya, aljanu da sauransu. Kuma muna addu'a Allah subhanahu wataala ya yi musu. Muna tawassuli da ayyukan da muke na alkhairi a cikin wannan wata, Allah ya yi musu matsalolin da suke damun su. Masu bukatu na alkhairi Allah ya biya mu. Malam zai
من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ta'ala ya ce: qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha iwaja wa antum shuhada wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Wannan ayar muna cikin karatunta a jiya, mun karanto daga farkonta inda Allah subhanahu wata'ala yake umurtar annabinsa ya gaya wa Ahlul kitabi, ya tambaye su saboda me suke kange mutane daga bin hanyar Allah, ko suke saddu an sabilillah, suke toshewa daga bin hanyar Allah, man amana, wanda ya yi imani. Mutum ya yi imani, ya fahimci addinin gaskiya, amma su yi ƙoƙarin kange shi, su sa shi ya yi ridda. Allah ya ce annabi ya tambaye su don me suke yin haka, alhali kuma su Ahlul kitabi ne, suna da ilimi, me yasa suke aikata haka? Tabghuna iwaja, kuna neman addinin Allah miƙaƙƙe ya kasance karkatacce, ma'ana kuna neman ku karkatar da addinin Allah ta hanyar ƙirƙiran abubuwa na ƙarya ku shafa masa, ta hanyar ƙaryata manzon Allah ko ƙaryata Alƙur'anin ko faɗar wasu abubuwa da za ku kashe hasken musuluncin, kamar da Allah ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna son su kashe hasken Allah da bakunansu. Duk suna yin hakan ne don su hana wa mutane bin addinin Allah. Allah ya ce ka tambaye su don me suke yi haka. Suna neman addinin Allah ya kasance karkatacce, ma'ana su karkatar da mutane daga bin addinin Allah, ko su karkatar da addinin, ma'ana su nuna cewa ba addinin gaskiya ba ne don su kyamatar da mutane daga binsa. Wa antum shuhada, Allah ya ce alhali ko kuna shaida akan haka. Muna kan gabar tabghuna ha'iwaja a karatunmu da ya gabata, wanda muka ce yana daga cikin aikin da su Ahlul kitabi suke yi, ƙoƙarin sa mutane su yi ridda daga addinin musulunci, su karkatar da su abubuwan da Allah ya bayar na umarni a cikin shari'ar musulunci, su sa mutane ko dai su ƙi bin umarnin yadda ya kamata, su yi sakaci, su yi tasahuli game da bin umarnin, Ko kuma su tunzura su su wuce iyaka inda Allah ya tsayar da su. Allah ya ba da umarni ya ce a yi kaza, idan sun zo su sai su wuce gona da iri. Kaga duk wanda ya haka kuma ya karkace wa umarnin Allah. Wanda ya ƙi kai inda Allah ya umarce shi, an ce a yi ya ƙi, ko kuma ya ƙi yin yadda aka ce, ya yi tasahuli, ko kuma an ce a yi da ya zo yin kuma sai ya wuce iyaka, kowanne daga cikinsu ya karkace daga wannan tafarkin. To haka ɓangaren abin da ya shafi hani, sai su sa mutane su riƙa aikata abubuwan da Allah ya hana, suna sakaci game da abubuwan da Allah ya yi hani game da su, suna sa su suna aikatawa, suna kwaɗaitar musu da su, suna sa musu sha'awarsu domin su aikata. Duk wannan suna yin haka domin su karkatar da mutane daga bin addinin gaskiya. To wannan sifar, duk da ana magana ne da Ahlul kitabi da suka yi zamani da manzon Allah, su ake fuskanta da wannan maganar, amma kuma wannan sifar tana tare da su har yanzu. Sifa ce da take tare da su har yanzu. Har Ahlul kitabi da suke muke rayuwa da su a yanzu, wannan ita ce sifar su, wannan ita ce ɗabi'ar su, ƙoƙarin karkatar da mutane daga bin addinin gaskiya. Jiya na ba da misali da Nasara, musamman a wa'innan dauloli namu na baƙaƙen fata, Hausawa da sauransu. Sun shigo suna ta ba da wato gudunmuwarsu ta ɓanna, suna ta ƙoƙarin yaɗa ɓanna, su karkatar da mutane daga addinin Musulunci ta hanyar amfani da kuɗi, amfani da kayan more rayuwa. Suna bi ƙauyuka ƙauyuka, musamman mutanen da ba su waye ba, Musuluncin ma ba su san shi ba. Su suke ƙoƙarin karkatarwa, su ɗora su akan addinin su na Nasaranci. Sun buɗe kafafen sadarwa. Jiya na ba da misali da kafan sadarwa da take a wata likita da suka buɗe a Galmi. Suna yi wa mutane aiki kyauta, magani kyauta, to amma kuma sai an sa maka wasu ka'idodi wanda idan ka daɗe a nan kana jinya, to za ka dawo da wani burbushin Kiristanci a cikin zuciyarka. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da suke yi, wanda kuma addinin da suke yaɗawa na Nasaranci gurɓataccen addini ne, addinin da yake kira zuwa ga wato cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, addinin da yake kira zuwa ga cewa mutane su yarda Allah uku ne ko Allah ɗayan uku ne, wanda ko da Annabi Isa ya dawo a yanzu zai yaƙi wannan addinin wanda suke yin sa da sunan addinin Annabi Isa. To ko Annabi Isa ya dawo a yanzu zai yaƙi wannan addinin, domin addini ne da ya kaucewa tafarkin shirya. To suna nan suna ta yin wannan. Wannan abu ne wanda yake a zahiri. Su kuma Yahudawa dama ba kira suke zuwa ga addinin su ba, don suna ganin addinin su ma ya fi ƙarfinka. Idan ma suka ce ka zo ka shiga Yahudanci, kamar sun maka gata, haka suke gani. Su gurin su su raba ka da naka addinin, kai kuma dama ba nasun za su saka ba. Sai mutum ya mutu haka dabba, babu addini, kamar dabba. Ya mutu a matsayin mulhidi, ya mutu yana inkarin samuwar Allah, ko ya mutu yana inkarin Musulunci, ko wani abu irin wannan. Sun assasa mutane da yawa a cikin wannan nahiya tamu. Daga sufanci suka fara. Daman makircinsu, sukan kalli mutumin da ya kama wata hanyar da suka san ya kama hanyar bata, to sai su je sai su ƙara tunzura shi, sai su taimaka masa da duk abin da yake buƙata don ya bunƙasa wannan da'awar tasu. Sun shiga cikin sufanci, sun taka rawa matuƙa, domin sufanci na farko-farko ma'anansa shine gudun duniya, zuhudu da gudun duniya. Amma da suka shiga ciki sai suka gurɓata shi har suka kai mutane zuwa ga da'awar wahdatul wujud, komai ma Allah ne, da waɗanda ma suke ganin ba Allah, da wanda suke ganin kowa ma Allah ne. To da haka su sun riga sun gama da sufaye a yau. Duk wani sufi a yau zaka ga yana bin wannan tafarki ne na gulatu sufiya. Da haka daman sufayen nasu ne. Duk abubuwan da ake yi da sunan sufanci, idan ka bibiya zaka ga asali daga Yahudu da Nasara yake, musamman Yahudawa. Haka kuma suka assasa Qur'aniyun, aka assasa Qur'aniyun a nan, suka kawo mana irin su masu Mai Tatsine a nan Kano. Shekarun da suka gabata an yi Mai Tatsine wanda aka yaƙe shi da kyar aka samu aka kai shi ƙasa. To har yanzu mabiyansa suna nan kuma suna yaɗa wannan aƙida ta Qur'aniyun, cewa a yi aiki da Alƙur'ani zalla kawai, babu hadisi. Su ba su yadda da hadisi ba. Hadisan nan kuma tafsiri ne na manzon Allah. Allah ne ya saukar da Qur'ani, ya ce wa manzon sa yi wa mutane bayani. Allah ya ce mun saukar maka da Alƙur'ani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. Wannan bayani da manzon Allah yake yi a ƙoƙarinsa na bayyana wa mutane Alƙur'ani shine aka ruwaito mana a hadisai.
Manzo Allah ya ce kaza, manzo Allah ya aikata kaza. Duk abin da manzo Allah yake faɗa, yake aikatawa, yana tafsirin Qur'ani ne, yana mana bayanin Qur'ani ne. To su ba su yadda da bayanin manzon Allah ba wanda aka nakalto shi ta hanyar isnadi, amma sun yadda da bayanin malamin su. Shi zai zauna ya ce zai yi tafsiri, ya riƙa jan aya yana fassarawa, kuma sun yadda da fassarar malamin, amma ba su yadda da fassarar manzon Allah ba. Idan ka ce ina fassarar manzon Allah, ku kawo min fassarar da manzon Allah ya yi, ba su da ita. Wannan fassarar da malamin ku ya ita manzon Allah ya yi? Ba za su ce ita ba ce. To shi manzon Allah bai fassara Qur'ani ba ne? Ya fassara. To ina fassarar manzon Allah? Ita ce wadda kuka ce ba za ku yi imani da ita, ita ce wadda suka ƙi yin imani da ita. To wannan Qur'aniyun kenan. Haka kuma 'yan Shi'a suka shiga Shi'a, suka tada suka taka rawa a nan nahiyar mu ta baƙaƙen fata Hausawa. Sai aka shigo mana da Zakzaki. Ya fara da da'awar Ikhwan, da'awar Ikhwanul Muslimin aka fara. Daga baya sai abin kuma ya rikide ya koma Shi'anci. Shi ma aka yi ta fama da shi, aka yi ta fama, kuma ya batar da mutane da yawa a wannan nahiya tamu, kuma har yanzu yana na a raye, duk da a ƙarshe ƙarshen nan an samu an ɗan yi maganinsa, amma gubar da ya fesa kuma tana nan tana yaɗuwa a cikin al'umma. Da suka gaba su gaba samun yadda suke so ba ta ɓangaren Shi'anci, kuma sai aka dawo ɓangaren sunna. Ita kuma sai aka tashi wasu matasa da sunan Ahlus Sunna Lidda'awati wal Jihad, suka yi ta kashe mutane a masallatai suna cewa jihadi suke. Yan Boko Haram duk sharrin su ne, su suke kawo musu makamai, su suke koya musu training da sauransu, su suke ɗaure musu gindi. Nan ma da aka samu aka yi maganin wa'annan, kuma sai suka tashi wani shi kuma nan da ake kiransa Abdul Jabbar, shi ma anan da yake ƙoƙarin shi kuma ya munana sahabban manzan Allah a idan mutane, ya nuna cewa sahabban manzan Allah maƙaryata ne, mayaudara ne da sauransu. Ya zo da wata da'awa, ita ba Shi'a, ita ba sufanci ba, tsaka-tsakiya. Ya zo da wata da'awarsa, yana ambato manyan malamai da suka ruwaito hadisai, da suka wallafa littattafai na hadisai irin su Imam Bukhari, duk ya bibbi su, ya munana su, ya ɓata su, kira su maƙaryata, wasu a kira su kaza, wasu a kira su mayaudara, wasu a kira su matsorata, ba abin da bai gaya musu ba. Duk wannan aikin su ne Yahudawa. In an ga kana da wannan manufar, sai a zo sai a ƙara maka ƙarfi, sai a yi maka abin da kake so, za ka samu ka yaɗa wannan manufa taka. To yanzu sun bullo da wani shi kuma yana ta yawo a social media wanda suke ɗan jahannama, wai sunansa kenan, shi kuma ɗan jahannama ne. Shi kuma abin da yake ta yaɗawa cewa Allah ma kwata-kwata ƙarya ne, babu Allah, duniya da kanta kawai ta samu da kanta da kanta, Allah ma babu shi. Su kuma irin wa'annan ne da suke tafiya cirani wajensu, ko su bar nan su tafi cirani ƙasashen Turawa, sai a yi ƙoƙari a cuccusa musu irin wa'annan ra'ayyuka, ko kuma a zo a same su har nan gida a cusa musu irin wannan ra'ayyuka. Shi ma yana nan yana fitowa, za ka ga mutane ana ɗaukar bidiyon sama ana ta yayyada, wanda bai kamata ma ana yaɗa bidiyoyinsa ba cikin al'umma. Yana zagin Allah ƙarara, yake zagin Allah, ce masa mayaudari ne, ce masa menene, zagin Allah ƙarara. Yana zagin manzo Allah, yana cewa duka masu da'awar musulunci mayaudara ne, kawai Larabawa suke wa aiki, kaza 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 kaza. Duk wannan tasirin su ne, tasirin su ne wa'annan Yahudawa, su raba ka da musuluncin, kuma ba za su kai ka zuwa ga nasu addinin mu, dan ganin suke yi in ma sun kai ka ga addinin su to su yi maka gata. To wannan ya zama wajibi a yi taka tsantsan da ire-iren wa'annan wadda ba ta alkitabu wa sunna ba, to a yi taka tsantsan da shi, a fito a shelanta al'amarinsu, a bayyana wa mutane illolinsu, wannan wajibi ne. A ƙalubalanci ilhadinsu da da'awa ta tauhidi da da'awa ta ikhlasi, domin shi tauhidi da ikhlasi suna dacewa da fitra wadda take as-salima. Da'awan tauhidi tana dacewa da fitra as-salima. Duk wanda yake kan fitran sa lafiyayya, to da'awan tauhidi tana masa tasiri. Shi yasa kake ganin da'awar sunna tana yaɗuwa duk da abubuwan da ake yi na kalubalantar ta, da yi mata ƙarya da ƙazafi da shafa mata kashin kaji da yaƙarta da ake yi ta sama da ƙasa, amma kuma yaɗuwa take, saboda abubuwan da ake bayyanawa na aƙidun sunna suna dacewa ne da fitra. Duk wanda yake kan lafiyayyen fitransa, da zaran an faɗi abu sai ga eh, abin da har cikin zuciyarsa. Saboda da'awa ta sunna da'awa ce ta tauhidi, shi kuma tauhidi abu ne da yake dacewa da fitra wadda take as-salima. In kaga ana da'awan tauhidi kana kyama, kana faɗa, To fitranka ce ta gurɓace. Idan kaga ana kira zuwa ga tauhidi, a daina shirka, a daina bid'a, sai mutum ya riƙa jin ransa yana ɓaci. Abubuwa da ake na gargajiya da al'adun gargajiya da wane ne, a rabu da su a dawo sunna, sai mutum ya riƙa jin damuwa akan wannan. Dan me ana son a maida mutane kaza, ana zagin mutane, ana kafirta mutane? To wannan an gurɓata masa fitra ne. Amma in yana kan fitransa salima, abinda duk ake faɗa zai riƙa jin yana gamsuwa, zuciyarsa tana gamsuwa. To abin takaicin, masu da'awa ta tauhidin ne a yau suka yi karanci. Masu da'awan tauhidi, masu da'awa ta sunna, masu kira zuwa ga aƙidar sunna, su ne suka yi karanci a yau, su ne suka yi karanci. Dole ahli sunna a tashi a yi ta kira zuwa ga tauhidi, a yi ta kira zuwa ga aƙidan ahli sunna, domin a yi maganin waɗannan ɓata garin wanda suke ƙoƙarin su karkatar da mutane daga addini. Allah ta'ala ya ce tabghunaha iwaja wa antum shuhada, alhali ku kuna shaida. Wannan wawun din da aka ce wa antum lil hal ne, ma'ana wal hal annakum shuhada ala ma taf'alun, alhali ku kuna shaida akan abin da kuke aikatawa, kun san cewa abin da kuke aikatawa ba daidai ba ne. Ma'ana ku kuna sane cewa annakum bi fi'likum haza tasudduna an sabilillah, kun san cewa da wannan aikin da kuke aikatawa kuna toshe mutane daga bin hanyar Allah, kuna sane da haka, kun san da haka, kuma kun shaida haka. Me yasa? Saboda wannan da'awa ta tauhidi da kuma kira zuwa ga wannan addini na gaskiya da bayanin wannan addinin da siffofin wanda ya zo da addinin duk yana rubuce a cikin littattafansu. Yana rubuce a cikin littattafansu cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama za a aiko shi a lokaci kaza, sannan kuma shi manzo ne daga Allah, duk sun san da wannan. Kuma shi ne manzan nan da Annabi Isa ya yi bushara da shi, sun san da wannan. Shi da wanda Annabi Isa ya musu bushara da shi, sun san da haka. Yana zuwa kuma suka ga siffofin shi, suka gane shi ne. Amma tare da haka sai suka karkatar da abubuwan da suka zo a cikin littattafan nasu daga bagiransu. Duk abin da ake nufi sai su canza, su ce ai ba haka ake nufi ba, su ce ai Muhammadu aka aiko mu, kuma Annabi Isa Ahmadu ya ce mana, ba Muhammadu ba. Kaga an zo an canza wannan, ai Ahmadu ya ce wa basharan bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, yana bushara da wani manzo, yana bushara da wani manzo da zai zo daga bayana sunansa Ahmad. Suka ce to kaga shi Ahmad ya ce, shi kuma wanda ya zo wannan Muhammad ne. Suna kuma cewa shari'ar Annabi Musa ba za a shafe ta ba, ba wani addini da zai zo ya shafe shari'ar Annabi Musa. To wannan addini na musulunci kuma ya zo da wasu canje-canje wanda ba su a cikin shari'ar Annabi Musa, da haka ba addinin gaskiya ba ne. Kaga wannan duk canza magana ne daga bagiranta. Suna hana wa mutane zuwa aikin haji, suna cewa Baitul Maqdis wannan ya fi falala akan ɗakin Allah mai alfarma, wanda Allah ya karyata su a ayoyin da suka gabata. Suna fifita Baitul Maqdis akan ɗakin Allah mai alfarma, masallaci mai alfarma, alhali kuma suna sanar cewa ƙarya suke yi. Duk suna yin haka don su toshe mutane daga yin imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka suka kama hanyar saddu an sabilillah, alhali kuma suna shaida, alhali sun san cewa wannan addinin addini ne na gaskiya, suna shaida akan haka, amma kuma suke toshe mutane daga bin wannan addinin. Me yasa? Saboda hasada da girman kai, saboda hasada da kangara da girman kai. Domin Annabi Musa ma kangare mushi suka yi. Mun ji irin gwagwarmaya da irin ɗawainiya da ya ta yi da su a Suratul Baqara, har annabin nasu ba su bar shi ba, sun ta ba shi wahala, balantana annabin da suke ganin ba ɗan ƙabilan su ba ne. Allah ta'ala ya ce da su wa antum shuhada, alhali ku kuna shaida ala annakum tasudduna an sabilillah, akan cewa wannan aikin da kuke yi toshe mutane kuke daga bin hanyar Allah. Domin kun san cewa abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine tafarkin Allah. Ashe wannan aikin da kuke yi kuna sane cewa toshe mutane kuke daga bin hanyar gaskiya. Amma me ya hana su su bi hanyar gaskiya din har suke hanawa mutane binta? Shine girman kai da kuma hasada. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, kuma Allah bai zanto mai rabkanuwa ba, bai zama mai rabkana ba game da abin da kuke aikatawa. Dan Allah ya korewa kansa daga ya kasance mai gafala daga aikinsu, sawa'un kaɗan ne aikin ko mai yawa. Da haka a nan sai mu samu wato wannan sifa wadda tana daga cikin asifatu salbiya, tana daga cikin sifofi as-salbiya.
Domin siffofin Allah iri biyu ne. Siffofin Allah sun kasu gida biyu: akwai thubutiyya, akwai salbiya. As-sifatu thubutiyya su ne as-sifat ath-thabita lillah, siffofin da Allah ya tabbatar wa kansu, siffofin da Allah ya tabbatar wa kansa ko manzansa ya tabbatar masa. Wannan su ake cewa as-sifat ath-thubutiyya, siffofi tabbatattu wanda Allah ya tabbatar wa kansa ko manzansa ya tabbatar masa. To akwai as-sifatu salbiyya, su ne as-sifatul manfiyya, siffofi wanda Allah ya korewa kansa. To wannan sifa sifa ce salbiya, Allah ya korewa kansa gafala, ya korewa kansa mai gafala. Shi kuma ka'ida a wajen Ahlus sunna, su as-sifatu salbiya tatadammanu shay'aini, sifofi salbiya suna kunsar abubuwa guda biyu. Na farko, intifa'u hazihi sifa allati nafaha Allahu an nafsihi, kore wannan sifar da Allah ya kore wa kansa, ya zama dole a korewa Allah wannan sifar. Na biyu, thubutul kamali fi diddiha, tabbatar da kamala a cikin kishiyar wannan sifar. Domin sifar an kore ta, me yasa aka kore ta? Ba komai yasa aka kore wannan sifar ba sai dan kasancewar Ubangiji wato mai kamala ne a cikin kishiyar wannan sifar da ya korewa kansa. Da ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, wannan yana kunsar kore gafala daga Allah subhanahu wataala. Abu na biyu kuma yana kunsar tabbatar da kamalar muraqaba ga Allah, kamalar muraqaba. Tunda ya korewa kansa gafala, to ya nuna cewa shi raqib ne, shi mai kula ne akan al'amuran bayansa, ba wani abu da yake gafala ko yake kubuce masa ko yake gafala daga gare shi. Domin duk wanda ya kasance kamilul muraqaba ne, to fa innahu laysa indahu ghafla. Duk wanda ya zamo yana da kamala ta muraqaba, to ba za a same shi da gafala ba. Haka sai wannan ayar ta kasance musbita ce lillahi ta'ala kamalal muraqaba, aya ce da take tabbatar wa Allah cikakkiyar muraqaba, kamar da Allah ya tabbatar da wannan sifar ta muraqaba a wata aya inda ke cewa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, kuma Allah ya kasance mai kula ne, raqib ne, mai lura ne, mai kula ne akan dukkanin komai. Allah baya gafala daga wani abu. Suratul Ahzab aya ta 52. Allah ya tabbatar wa kansa kamalar wannan sifa ta muraqaba, sannan ya kore wa kansa gafala, wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Haka wannan jumla tufidu tahdidi li haula, jumla ce da take fa'idantar da tahdidi, tsoratarwa da barazana ga wa'annan ahlul kitabun allazina yasudduna an sabilillah, wanda suke toshe mutane daga bin hanyar Allah, ko suke toshewa daga hanyar Allah man amana, wanda ya yi imani, wa yabghuna ha'iwaja, kuma suna neman addinin Allah ya kasance karkatacce, su karkatar da shi. To wannan ana tsoratar da su ne, ana musu barazana. A yayin da ya kasance aikin da suke yi na toshe muminai daga bin hanyar Allah, suna yin abin ne a ɓoye, ba a fili suke fitowa gaba gaɗi ba su ce kai ku bar musulunci ku zo ku shiga kiristanci, ku bar musulunci ku zo ku shiga yahudanci, ko kuma ku shiga ku zama mulhidai. Ba haka suke fitowa a fili suna faɗa ba, a ɓoye suke yaɗa wannan manufofi nasu da dubara. To a yayin da ya kasance wannan saddu an sabilillahi da suke yi a ɓoye suke yi, to sai aka rufe ayar da bayanin cewa Allah yana zagaye da duk abin da yake bijirwa daga gare su, yana zagaye da shi da ilimi, baya gafala daga gare shi. Allah bai kasance mai gafala game da abin da suke aikata. Duk abin da suke yi a ɓoyen a cikin duhu da wanda suke yi a ɓoye da makirce-makircen da suke kullawa, Allah bai rabkana ba, yana sanar da duk abin da yake faruwa kuma zai musu hisabi. Amma a ayar da ta gabata, a yayin da ya kasance kafircin su a fili suka fito suka bayyana shi, a fili suka bayyano suka fito suka bayyana kafircin ba a ɓoye ba, to sai aka rufe ayar da bayanin cewa Allah mai shaida ne akan abin da suke aikatawa. Sai aka ambaci shaida, aka ce Allah bai kasance, wallahu shahidun ala ma ta'malun, Allah mai shaida ne akan abin da kuke aikatawa. Saboda abin da suke a fili suke, sai aka ambaci shaida. Amma wannan da yake a ɓoye suke saddu an sabilillah, sai aka ambaci Allah ba mai gafala ba ne game da abin da wato kuke aikatawa. Kuma Allahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah bai kasance mai rabkana ba game da abin da kuke aikatawa. Da haka a taƙaice Allah ya ce qul ya ahlal kitabi, ka ce ya ku ma'abuta littafi, Lima tasudduna an sabilillah, dan me kuke toshewa daga hanyar Allah, man amana, wanda yi imani, tabghunaha iwaja, kuna neman hanyar Allah ta kasance karkatacciya, wa antum shuhada, alhali ku kuna shaida, alhali kun san da haka, kuna shaida akan cewa abin da kuke yi ɗin nan saddu an sabilillahi ne. Wa wallahu bighafilin amma ta'malun, kuma Allah bai zamo mai rabkanwa ba game da abin da kuke aikatawa. Sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Wannan ayar, bayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana a waɗancan ayoyi guda biyu da suka gabata, Allah ya bayyana cewa Yahudawa sun haɗa tsakanin munanan ɗabi'u guda biyu. Ɗabi'a ta farko, ɓatar da kawunansu da suka yi, suka ɓace daga hanyar Allah, suka kafirce wa addinin Allah alhali suna sane, suka kafirce wa addinin Allah, suka ɓatar da kansu saboda hasada da girman kai da inadi, suka ƙi bin hanyar Allah, suka kafirce. Sannan abu na biyu, ƙoƙarin ɓatar da waninsu. Ba su taƙaita akan ɓatar da kansu kaɗai ba, su kuma suke ƙoƙarin ɓatar da wasunsu ta hanyar saddu da suke yi an sabilillah. To da Allah ya bayyana mana wannan ayoyin can guda biyu da suka gabata, sai aka ɗan ajiye su gefe, aka ƙyale mana su wani ɗan lokaci, aka bar su cikin ɓatansu suna ta ɗimuwa, sai aka fuskanci masu imani da kira. Ubangiji ya fuskanci muminai da kira. A cikin kiran yana tsoratar da su game da makirce-makircen Yahudawa, makirce-makircen Yahudawa Ahlul kitabi, yana kuma hana su daga karkata zuwa gare su. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Allah sai ya fuskance su da kira da kansa, bai ce annabi ka ce musu ba, bai umarci annabi ya gaya wa masu imani ba, shi da kansa ya kira su. Bayan a ayoyi guda biyun da suka gabata, a lokacin da zai fuskanci Ahlul kitabi da magana, bai fuskance su da kansa ba, sai ya umarci annabi ya ce kul, ka gaya musu. A aya ta biyun ma aka ce kul, ka gaya musu. Amma muminai sai Allah ya fuskance su da kansa, ce ya ayyuhal ladhina amanu. Malamai suka ce Allah ya haka izharan li jalalati qadrihim, dan a bayyana girman matsayin muminai, wa isharan bi annahum al ahiqqa bil mukhataba, dan Allah ya bayyana cewa su ne suka cancanta Allah ya yi magana da su, bil mukhatabati min Allah ta'ala, su ne wanda suka cancanci Allah ya fuskance su da magana, ba waɗancan ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan hukunci ne wanda aka buɗe shi da kira, ya ayyuhal ladhina amanu. Shi kuma buɗe hukunci da kira yana nuni zuwa ga muhimmancin wannan hukuncin da kuma kulawa ta musamman da aka bawa wannan hukuncin, domin shi kira yana ƙunsar faɗakar da wanda ake fuskanta da shi. Duk wanda zaka kira, to kamar kana faɗakar da shi ne, kana abin nan ɗinsa, kana jan hankalinsa ne. Da a ce kana son ka ba mutum umarni, sai kawai kai tsaye ka ce ayi kaza ko i kaza, baka kira shi ba, ba lallai ya san da shi kake ba. Amma idan ka ce ya wane, to kaga hankalinsa zai dawo gare ka, domin yanzu ka yi amfani da wani salo na faɗakarwa da jan hankalinsa. To kira yana kunsar wannan, ya tadammanu tanbih al-mukhatab, yana kunsar faɗakar da wanda ake magana da shi. Shi kuma tambihi ɗayan biyu ne, baya kasancewa sai ta hanyar wato umarni ko hani. Idan umarni ne, to umarni ne mai muhimmanci, umarni ne mai muhimmanci. In hani ne kuma, ana hana ka ne game da abin da yake da muhimmanci ka hannu daga gare shi. Daka idan umarni ne, to kamar ana cewa wannan umarnin da aka kira ka ake son a baka shi, wajibi ne ka bawa wannan umarnin kulawa. Shine amfanin kira. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu. Sannan kuma sai kiran ya kasance an fuskantar da shi zuwa ga muminai. Fuskantar da kiran zuwa ga muminai shi kuma min babil ighra ne, babi ne na zaburarwa da kuma motsa wannan aƙida tasu ta imani.
A kuma fuskantar da hankulansu zuwa ga abin da imani yake kira zuwa gare shi na faɗakuwa da farkuwa. Domin shi mumini baya yaudara, amma kuma baya yarda a yaudare shi. Da aka ce ya ku masu imani, sai aka siffata su da imani. Me yasa? Liqabuli ma ya'ti, domin karɓar abin da zai zo, tasdiqan bihi in kana khabran, domin su gaskata abin da zai zo din idan labari ne, wa imtisalan lahu in kana talaban, su kuma aikata abin da aka umarce su din idan abin da ake nema su aikata ne, wato idan ya kasance talaban, abin da ake nema su aikata ne ko ake nema su wato su hannu daga gare shi ne. Domin shi talab iri biyu ne: akwai talaban amran wa nahyan, akwai talab na umarni, akwai talab na hani. Da haka idan talab ne, to so ake su yi aiki, su aikata wannan abin da ake nema daga gare su. In umarni ne, su aiwatar; in hani ne, su bari, in hani ne, su bar abin da aka hane su. Domin sifata su da aka yi da imani, wannan yana hukunta su tsayu wajen bayar da abin nan da aka fuskance su da kira da shi, wato shine bayar da manufofi na imani. An kira su da suna masu imani, aka ce ya ayyuhal ladhina amanu, don su tsayu akan wannan imanin, imanin nasu ya sa su su yi aiki da abin da aka fuskance su da kira domin sa. Kamar kai ne da zaka ce wa wani mutum ya rajulu if'al kaza, ya kai namiji aikata kaza. Kamar kana ce masa mazantakarka tana hukunta ka aikata wannan abu, kasancewarka namiji to ya kamata a ce ka aikata wannan abu. Shi yasa ka kira shi da namiji, ya kai namiji aikata kaza. Ma'ana idan har kai namijin ne da gaske, to ka aikata wannan abu. Idan ka ce wa mutum ya mu'min if'al kaza, ya kai mumini aikata kaza, me yasa ka sifata shi da mumini? Saboda imanin nashi shine zai hukunta masa aikata wannan abu. Ana son a nuna masa cewa min muqtada imanika an taf'ala hadha, yana daga cikin manufar imaninka ka aikata wannan abu. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ya'ani min muqtada imanikum an tantabihu lima sayulqa alaikum, yana daga cikin manufar imaninku ku faɗaku daga abin da za a jeho muku na umarni. Shi yasa Abdullah dan Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa, kamar yadda Sa'ad bin Mansur ya fitar da wannan asar din a littafinsa a juz'in farko shafi na 211, haka Ibn Abi Hatim a tafsirinsa juz'i na farko shafi na 196, Ibn Kasir a tafsirinsa juz'i na farko shafi na 61, radiyallahu anhu yake cewa iza sami'ta Allah ta'ala yaqulu, idan ka ji Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, yace fa'ar'iha sam'aka, to ka karkatar da sauraronka zuwa ga wannan. Fa imma khairun tu'maru bihi wa imma sharrun tunha anhu, ko dai ya zama alkhairi ne ake umurtanka da shi, ko kuma sharri ne ake haninka game da aikata shi. Sannan kuma fuskantar mutum da kira a kuma sifata shi da sifa ta imani, wanda yana hukunta ya aikata wannan abun da ake umurtansa da shi. Sannan kuma yana hukunta cewa sabawa wannan abin da aka umarce shi to zai kawo masa tawaya a cikin imaninsa. Shi yasa aka sifata su da masu imani, a ce ya ku masu imani. To wannan umarni da za a baku dama na masu imani ne, masu imani ne suke iya yin aiki da shi. Ƙin yin umarni, ƙin yin biyayya wa wannan umarnin da za a baku, in hani ne ka yin biyayya, wannan yana nuna tawayar imanin ku kenan. Domin shi almu'min yaqtadi, wato annal mu'mina yaqtadi imanuhu an yaquma bima umira bihi. Shi mumini imaninsa yana hukunta ya tsayu wajen aikata abin da aka umarce shi, wa an yada amanuhu ya anhu, imaninsa yana hukunta ya tsayu wajen barin abin da aka hane shi daga gare shi. Da dai a taƙaice, buɗe ayat da aka yi da ya ayyuhal ladhina amanu, aka buɗe kira, aka buɗe ayar da khitab bin nida, wannan dalilun ne alal i'tina'i bihi, dalili ne da ke nuna bawa abin da ake so a gaya musu muhimmanci, da kuma nuna muhimmancin abin da ake so a gaya musu. Lalle abin da zai biyo bayan wannan kiran abu ne mai muhimmanci. Sannan abu na biyu, aka zaɓi kiran su da muminai, ba a ce ya ayyuhan nasu ba, sai aka ce ya ayyuhal ladhina amanu, don a nuna wajibi ne su yi aiki da abin da za a gaya musu ɗin nan. Sannan aka zaɓi sifa ta imani don a nuna wannan sifar ita za ta lizumta musu aiki da wannan umarnin.
Sannan ana nuna cewa bijirewa wannan umarnin kuma zai kawo musu tawaya a cikin imaninsu. Da haka umarnin da aka ba su, to su yi aiki da shi idan umarni ne, in hani ne kuma su hannu daga gare shi, in labari ne su gaskata shi. Yin hakan yana daga cikin manufofin imani. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, in tuti'u, ga umarnin nan, in tuti'u fariqan min allazina utul kitaba. Da aka ce in tuti'u, sai aka yi ta'abiri da in tuti'u. Me yasa? Dan ayi ishara zuwa ga cewa da'a ga Yahudawa da za a hane su, in tuti'u fariqan min allazina utul kitab, idan har kuka yi da'a ga wani ɓangare da aka ba wa littafi, su ne Yahudu da Nasara. To sai aka ce in, wannan in din da aka kawo tana nuna cewa ba a tsammanin a matsayinsu na masu imani su yi wa Yahudawa da'a, ba a tsammani. Shi yasa zaka ce in har kuka yi da'a, domin in ku masu imani ne to ba za ku yi musu da'a ba. In ku masu imani ne to ba za ku yi wa Yahudawa da'a ba, ba za ku yi musu biyayya ba. To amma tare da haka zai iya yiwuwa imani ya ɗan yi rauni, sai a yi wa su wa'innan ahlul kitabu ɗin da'a. To idan har hakan ya faru, to mai zai biyo baya? Ya ruddukum min ba'di imanikum kafirin, za su mayar da ku kafirai daga bayan imaninku. Shi yasa aka ce in tuti'u, dan a nuna da'ar wato abu ne wanda ba a tsammaninsa daga gare su, ba a tsammani, ba a tsammani, domin imanin su shi zai hana su yi musu da'a. Sannan aka ce fariqan min alladhina utul kitab, yani ta'ifatun min alladhina utul kitab. Idan har kuka yi biyayya ga wata tawaga daga waɗanda aka ba wa littafi, wanda su da Yahudu da Nasara. Yahudu an ba su littafi at-Taura, Nasara an ba su littafi Injila. Su Yahudawa, Yahudu da Nasara, sai aka sifata su da alladhina utul kitab, waɗanda aka ba wa littafi. Me yasa? Lil ish'ari bi anna tadlilihim muta'ammadun ko kuma muta'ammidun, dan ayi nuni zuwa ga cewa abinda suke yi na ƙoƙarin batar da muminai da gangan suke yi. Abinda suke yi na ƙoƙarin batar da muminai, su raba su da hanyar kirki, su sa su su yi ridda, su dawo kafirai bayan imaninsu, suna yin hakan ne da ganganci, bisa ganganci. Me yasa? Domin su Ahlul kitabi ne, suna da ilimi. Ahlul kitabi ne, suna da ilimi, amma ba su yi aiki da ilimin nasu ba inda zai amfane su. Sai suka yi aiki da wannan ilimin nasu akan abubuwa na sharri. Maimakon su yi amfani da iliminsu don su shiryar da mutane zuwa ga addinin gaskiya, sai suka yi amfani da iliminsu domin su batar da mutane daga addinin gaskiya. Kiransu da allazina utul kitabu kamar ana musu ba'a ne a matsayin ku na masu ilimi. Maimakon ku yi aiki da ilimin ku, kun dawo kuma kuna aikata, ku yi aikin alkhairi da ilimin ku, sai kuka dawo kuna banna da ilimin ku. Kuma abin da kuke na batar da mutane din kuma ba da jahilci kuke yi ba, saboda an ba ku littafi, kun san addinin gaskiya. Wannan addinin na Musulunci kun san cewa gaskiya ne, annabin zai da shi kun san cewa gaskiya ne, kun san sifofinsa a rubuce a cikin littattafanku. Shi yasa aka ambace su da allazina utul, aka siffata su da allazina utul kitab. In tuti'u fariqan min allazina utul kitab, idan har kuka yi da'a ga wani ɓangare daga wanda aka bawa littafi. Sai aka ce wani ɓangare, ba dukkan su ba kenan, domin wasu daga cikin Ahlul kitabi ba sa tare da wannan sifar. Daga cikin su ma akwai wanda suka yi imani da addinin Musulunci, suka musulunta. Daga cikin Nasara akwai Najashi, ya musulunta. Daga cikin Yahudawa akwai Abdullahi bin Salam, ya musulunta, wanda wa'annan suna daga cikin khiyarul mu'minin, suna daga cikin zababbun muminai. To ka dan kar a yi kuɗin goro, saboda adalci irin na addinin Musulunci, a kuma yi adalci ga wanda baya da wannan sifar, shi yasa ba a haɗe su gaba ɗaya ba. Sai aka ce in tuti'u fariqan min allazina utu, wani ɓangare, wata tawaga daga waɗanda aka ba wa littafi. Amma duk da haka akwai wani ɓangare daga cikinsu waɗanda suke ta ƙoƙarin sai sun sa mumine sun yi ridda. In tuti'u fariqan min allazina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Wannan ɓangaren da kuka yi da'a a gare su za su sa ku yi ridda bayan imaninku, ku dawo kafirai. Ana za su wajabta muku ku yi ridda bayan imani, sawa'un ta hanyar Sanya ruruta wutar yaƙi tsakaninku ne, ku yaƙi juna, ku karkashe juna, kamar yadda ake ambatowa daga cikin asbabun nuzul na saukar ayar, cewa Yahudawa ne suka yi ƙoƙarin su sanya yaƙi tsakanin Aus da Khazraj ta hanyar tunatar da su abubuwan da suka faru a lokacin jahiliya, don su tayar da fushinsu, su zaburar musu da wancan abubuwan da suka faru a baya wanda suka manta. Ya tabbata in mutum ya duba tafsirai daban-daban, tafsiri na Ibn Jarir at-Tabari, ko mutum ya duba tafsirin Bagawi, ko asbabun nuzul na Al-Wahidi, duka sun kawo wannan, da wasu daga cikin su Qurtubi, su Ibn Ashur, duk sun kawo. Wasu su kawo shi hadisin gaba ɗaya, wasu kuma su takaita. Bagawi shi ya kawo hadisin da tsawonsa. Ga duba tafsirin Bagawi ƙarƙashin wannan ayar, yana cewa Zaid bin Aslam yake cewa wani Bayahudi da ake ce masa Shash bin Qais al-Yahudi, wanda ya kasance tsoho ne, dattizo, kuma kafiri mai tsananin suka ga addinin Musulunci, sai ya shuɗe ta gaban Ausu da Khazraj, ƙabilun nan guda biyu na Madina, suna zaune tare, suna hira, suna hiransu hankali kwance. Wannan abin sai ya fusatar da shi saboda abin da ya gani na haɗuwar zukata da ya faruwa tsakaninsu, da kuma yanda zuwa manzo Allah ya sa suka zama sun sulhunta tsakaninsu, ba su da wata matsala, sun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya bayan zuwan addinin Musulunci, wanda ya kasance a lokacin jahiliya adawa ce a tsakaninsu. To da ya gansu a haɗe sai yake cewa qad ijtama'a mala'u Bani Qaila, kenan mutanen Banu Qaila dai sun haɗa kai kenan. Qaila ɗin suka ce wata kakarsu ce a can baya, ita ce ta aifi Aus da Khazraj ɗin. To sai ake sifata su ake da ita, ake danganta su da ita. Kenan sun haɗa kai a wannan garuruwan. Sai ce la wallahi ma lana ma'ahum idza ijtama'u biha min qararin, ai mu ba yanda za a yi mu zauna da su, mu samu gindin zama tare da su matuƙar sun haɗa kansu. To sai ya umarci wani yaro matashi daga cikin Yahudawa cewa ya je ya zauna tare da su. Idan zai zauna tare da su, to sai ya fara rero waƙe-waƙe da suka yi ta yi a lokacin yaƙin Bu'as, sai ya rero abubuwan da suka yi ta faɗa na wancan lokaci. Da ya zo ya zauna kuma sai ta rero waƙe-waƙe da suka yi ta faɗa a wancan lokaci na alfahari, domin lokacin an yi harbu Bu'as, an yi wannan yaƙin wanda ƙarshe ƙabilan Aus suka ci nasara akan ƙabilan Khazraj. To da ya fara yin wannan waƙe-waƙen shikenan sai abin ya motsa. Yawwa, sai abin ya motsa, sai kowa ya zabura ya ɗauki makami, aka fara maganganu, aka fara maganganu, har ma aka ce in kun isa mu haɗu gari wuri kaza. Suna cewa as-sila as-sila mau'idukum adh-dhahira, mu je mu haɗu a farfajiyan zahira. Wasu ka ce wahiya harratu, wanda wata farfajiya ce. Suka fita can fa za a yi yaƙi, ga Aus ga Khazraj. Sai manzo Allah ya samu labari. Da manzo Allah ya samu labari sai ya fita tare da wasu daga cikin muhajirai wanda suka yi hijira. Ya zo wajen su ya ce ya ma'asharal muslimin, abi da'awal jahiliya wa ana bayna azhurikum, yanzu da kiranye-kiranyen jahiliya za ku riƙa yi tsakaninku alhali ina tsakankaninku. Ba da iz akramakum Allahu bil Islam, bayan Allah ya karrama ku da addinin Musulunci. Manzo Allah ya ja hankalinsu, ya ja hankalinsu, ya ce waqa bihi ankum wato amral jahiliya, wa qata'a bihi ankum amral jahiliya. Allah subhanahu wa ta'ala ya yanke muku al'amarin jahiliya ta hanyar zuwa Musulunci, wa allafa bainakum, ya hada tsakanin zukatanku, tarji'una ila ma kuntum alaihi kufara, ku koma kuma ku ci gaba da kafirci akan abin da kuke kai na kafirci na da. Manzo Allah da ya ja hankalinsu, hadisin yana da tsawo. To sai suka gano cewa shedanu ne suka yi ƙoƙarin su zuga su, wanda wannan ba Yahudi da ya zauna, ya zo ya zauna a cikin su shedani ne, wanda shine ya so ya zuga su domin su yaki da juna, wanda shine suka yadda makaman da yake hannunsu, suka rungumi juna, sannan suka tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan asar din Ibn Hajar a cikin Al-Kafi shafi na 29 ya kawo shi, ya ce kuma akhrajahu at-Tabari an Yunus bin Abdul A'la an Wahab bin Abdurrahman bin Zaid bin Aslam an abihi, ya ce wa akhrajahu Ishaq fil Maghazi wa zakarahu Ibn Hisham. Ibn Hisham ya kawo shi a cikin wato sira tashi. Sai ya ce falam yazkur isnad, falam yazkur isnad Ibn Ishaq, amma bai ambaci isnadin Ibn Ishaq ba.
Haka Imamu Sa'alabi ya kawo shi, Alwahidi ma a cikin Asbabun Nuzul, duk sun kawo shi daga Zaid bin Aslam ba tare da isnadi ba. Suyudi ya jingina shi zuwa ga Ibn al-Munzir da Ibn Abi Hatim a cikin tafsirin sa Ad-Durrul Mansur, juz'i na 4, shafi na 288 zuwa da 89. Haka ya zo a Asbabun Nuzul na Wahidi, abin nan, a shafi na 149 zuwa da 150. Tabari ya kawo shi a juz'i na 7, shafi na 55 zuwa 56. Haka ya zo a Sira ta Ibn Hisham, juz'i na 2, shafi na 556 zuwa shafi na 557. Sai dai akwai maganganu akan asar din, akwai maganganu akai. Wasu sun ce za a iya har hadawa ya zama hasanun li ghairihi, wasu kuma sun raunana shi. Shi yasa da yawa daga cikin mutane ba sa mai da shi ya zama cikakkiyar madogara. Har Bagawi da ya kawo asar din yake cewa, sai Jabir yake cewa: "Fama ra'aitu qattu yawman aqbaha awwalan wa ahsana akhiran min zalika al-yawm." Ban taba ganin wani yini ba wanda yake mafi muni a farkonsa kuma ya zama mafi kyau a ƙarshensa kamar wannan yinin. A farkon yinin za a yi yaƙi, abubuwan duka za su lalace, su rincaɓe, a koma jahiliya, amma ƙarshen yini kuma sai gashi an dawo uwa ɗaya uba ɗaya. To wannan kenan. To wannan asar ɗin in ya inganta, to in ma bai inganta ba, to an san cewa Yahudawa dai suna da wannan ɗabi'ar. Yahudawa suna da wannan ɗabi'ar, ba su da wani guri sai su ga muminai sun yi ridda daga addininsu. Allah subhanahu wataala ya bayyana mana haka a gurare da dama na Alkur'ani: wadda kasirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum.
كثير من أهل الكتاب لو يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Allah ya ce: wadda kasirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran. Da yawa daga cikin Ahlul kitabi sun yi gurin ina ma a ce sun mayar da ku kafirai bayan imaninku. Sun yi gurin haka. Alwud shine soyayya ta ƙarshe, shi yasa ake sifata Allah da alwadud, soyayya, makuran soyayya shine alwud. Ma'ana abinda suka fi so fiye da komai shine wannan, ina ma a ce sun sa kun yarda daga bayan imaninku, hasadan min inda anfusihim, saboda hasada da take cikin zakatansu. A Suratul Baqara aya ta 109. A Suratul Ali Imran, ayat da muka wuce, aya ta 69, mun wuce ta. Allah ya ce: wadda ta'ifatun min ahli kitabi law yudillunakum. Wata tawaga daga cikin Ahlul kitabi sun yi gurin ina ma a ce sun batar da ku. Da haka Ahlul kitabi suna da wannan gurin a cikin zukatansu, bal ma shine guri mafi girma da suke da shi. Mun kuma san cewa duk wanda yake da gurin da ya kai matsayin alwud, yake son abu soyayya da ta kai mataki na alwuddu, to zai yi duk abin da zai yi don ya ga cimma gurinsa, domin soyayyar ta kai makura. Abin nan da yake so to ya kai makura. Haka zai yi duk yanda zai yi ga ya cimma gurinsa, ya zai yi duk yanda zai yi ya ga ya samu abin da yake so ɗin nan. Don haka mun san cewa su Ahlul kitabi ɗin nan suna kai kawo dare da rana da duk abin da suke iyawa, ta hanyar dukiya ne, ta hanyar makirci ne, ta hanyar koma mene ne, don su ga sun sa musulmi sun yi ridda daga addininsu, sawa'un su hana wa wanda ba su shiga addinin shiga addinin, ko kuma su sa wanda ya shiga addinin ya fito. Duk wanda ya samu dai bukatan su kenan. Wanda bai shiga ba a hana shi ya shiga, a toshe shi a hana shi ya shiga, ta hanyar bata masa addinin da nuna masa addini ne da yake tauye mutum, ya hana shi yanci, ya hana shi rawar gaban hantsi, addini na ta'addanci, addini ne na kaza. A hana wanda yake sha'awar shiga ya shiga. Wanda ya riga ya shigan kuma a ga yadda za a yi duk yadda za a ga an raunana masa imani, ta yadda har zai zo daga ƙarshe ya watsi da addinin. Allah ta'ala ya ce gurin su kenan, yaruddukum ba'da imanikum. Idan har kuka yi musu biyayya, to za su mayar da ku bayan imaninku kafiri na ku dawo kafirai. Ma'ana za su sa ku yi ridda daga bayan imaninku. Ita kuma ar-riddatu ba'da al-iman a'zamu min man'il imani min aslihi. Yin ridda bayan imani ya fi tsanani fiye da ƙin yin imanin tun asali. Ka sa mutum ya yi ridda daga addininsa, laifinka ya fi tsanani fiye da ka hana wanda bai shiga addinin ya shiga. Wanda bai shiga ba yana nan a kafirinsa, sai ka hana shi shiga. Wannan ya fi sauƙi fiye da wanda ya riga ya shiga kai ƙoƙarin fitar da shi. Domin fitar da mutum daga imani zuwa ga kafirci yana daga cikin abu wanda yake sananne. Shi mutum ba zai fita daga cikin imaninsa zuwa ga kafirci ba sai ta hanyar yunkuri mai tsanani.
In har aka ce mutum ya riga ya yi imani, to kafin a fitar da shi fa daga wannan imanin sai an kai ruwa rana. Don haka sai an dage ƙwarai ta hanyar kuɗi, ta hanyar kaza, ta hanyar duba meye ransa yake so. Saɓanin kange wanda bai shiga ba, wannan ya fi sauƙi. Amma wanda ya riga ya shiga, kafin a cire shi to sai an yi daga. Don haka nesantar da wanda ya yi imani daga imani, a nesantar da shi, ko kuma hana ma wanda bai yi imani ba ya yi imani, ya fi sauƙi fiye da ya cire wanda ya shiga cikin imanin daga imanin. Hana wanda bai yi imani ba ya fi sauƙi. Shi yasa hatta a wajen uquba da zunubi, wanda ya yi tasiri wajen sa wani ya yi ridda zai fi fuskantar uquba a wajen Allah fiye da wanda ya hana ma wani ya shiga addinin. Shi ya fi sauƙi. Jiya na yi misali akan wannan. Hatta ɓangaren abin da ya shafi bid'a, wanda zai sa ka fahimci sunna ya yi amfani da matsayinsa ya cire ka daga cikin sunna ya maida ka bid'a, laifinsa ya fi girma fiye da wanda zai ta sharara maka ƙarya don ka gane sunna. Shi ya fi sauƙi. Shi hana ka gane sunnar ma yayi, balantana ka shiga. Ya fi sauƙi akan wanda sai da ka shiga sannan zai yi ƙoƙari ya ga sai ya fi doka. Allah ta'ala ya ce to in fa kuka yi musu biyayya, to za su mayar da ku bayan imanin ku ku dawo kafirina. Abinda ake nufi da kafirin a nan shine al-kufr al-mukhrij anil milla. Za su mayar da ku kafirai irin kafircin da yake fitarwa daga addini. Sai dai wato ta iya ya zamo su kasa fitar da da yawa daga cikin musulman daga cikin imanin gaba ɗaya a lokaci guda. Mana ba za su iya zuwa lokaci guda ba su ce ku bar addinin musulunci ku koma kaza, ko kiristanci ko yahudanci, ko kuma ku zama marasa addini. Ba za su yi haka ba, dan sun san ko sun faɗi haka to ba za a amsa kiransu ba. Amma suka yi amfani bit tadrish, ta hanyar bi a hankali a hankali. Sukan jefo mana abubuwa da za su raunana mana imani. To idan imani ya yi rauni, sai wata igiya ta imanin sai ta warware, wannan igiyar ma ta warware, haka imanin igiyoyin za su yi ta warwarewa, igiya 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 suna warwarewa, sai imanin ya yi rauni, ya zama abin da ya saura a cikin zuciya na imani kankani ne. To a lokacin duk abin da aka jefo maka na shubha sai ta yi tasiri, sai kaga ƙarshe ma mutum ya bar addinin gaba ɗaya. Suna yin wannan a hankali a hankali. Duk abubuwan da ake shigo mana da suna haramun, idan aka shigo da abin a yi ta kokowa, a yi ta kokowa, a yi ta kokowa har a gaji, sai kuma a bar shi, sai ya samu gindin zama. Tun ana kyamatarsa, tun ana ƙinsa, tun ana jin kyama, har a kai an daina jin kyamarsa. To kaga abin yayi kamari kenan. Tun ana ƙin abin, in ka gani ka ji zuciyanka ta motsa, to sakamakon yawaitarsa ko ina ana ta yin wannan zunubin, to har ya kai yayi rauni, wato abin nan ya zama ba komai ba a cikin zakatan mutane. Mumini zai ga ana zunubi, babban zunubi, amma zuciyarsa ko motsa ba ta yi. Alhali kaga ana aikata zunubi zuciyanka ta motsa, wa zalika adhaful iman, shi ne mafi raunin imani. A wani hadisi ya ce ba wani abu na imani bayan wannan ko daidai da ƙwayan khardal. Amma za ka shuɗe ta gaban ana, ka shuɗe kaga ana aikata fitsara, ka shuɗe kaga ana aikata abin da yake kabira ce min al-kaba'ir, zunubi ne daga cikin manyan manyan zunubai. Amma zuciyar mutum wani ma ɗan daɗi ma zai ji, wani ma zai ɗan tattaka in rawa ce ya ɗan wuce, wani ma zai ce kai jiya ba yau ba, ka gani zamani ya wuce, ina ma ƙuruciya ta dawo. Shi ma bai ƙi inda akwai dama ya ɗan shiga shi ma a ɗan dama da shi. To kaga wannan ina imani, imanin ya tafi, ya yi rauni matuƙa. To shi yasa suke ta shigo da abubuwa na haram, a halatta riba, a sa mata su fito tsirara, a haska baka a tele, a haska a internet, a yi kaza, kallon tsiraici, kallon abubuwa na kaza, abubuwa wanda suke haramun. Shigo da abubuwa na giya, buɗe hanyoyin zinace-zinace, buɗe baya da damar yin caca ko ina, a buɗe gidajen caca, a buɗe gidajen giya, a buɗe gidajen mata, a ba wa mata lasisi su riƙa yin zina, a ce su ma ma'aikata ne. Ba za a kira ta da suna karuwa ba, sai dai a kira ta da suna mai ma'aikaciya. Wai ma'aikaciya ce ita ma, aiki take yi a ofis, tana samun kuɗi, sunanta kenan. Alhaji ya taɓa faɗa min sunansu, professional de sex. Wato su ma'aikata ne, amma kuma da ɓangaren su aikin su shine ɓangaren abin da ya shafi mu'amala da maza. Haka ba za a kira shi zina ba.
Dai an kira shi zina an ɓata, sai dai a kira shi wani aiki, kamar a yadda kake aikin gwamnati a kamfani, to ita ma aiki take. To tana da wannan damar, tana da yanci. Yanzu luwaɗi ake ta ƙoƙarin shi kuma ya samu karɓuwa da maɗugo da sauransu. To wayannan abubuwan zaka ga raunana imani suke yi. Ko baka aikata ba, ana aikatawa, tun kana kyama har ka dawo ka daina kyama. Ganin su kadai da kuma daina kyamar su da kuma daina ɗaukar mataki a kansu, alhali kana da ikon ɗaukar matakin kuma ka ki ɗauka. Iyali su fita ba hijabi a ce to ai zamani ne. Ya'ya su fita matsatsin kaya a ce ai sallah ce, zamani ne, ba laifi su ɗanyi su ma, zamani ne, ya za a yi, abin ya riga ya zama ruwan dare, ya za a yi, to ai ba yadda aka iya, abin ya riga ya abin nan ne. To duk wannan kaga imanin ne ke ta yin rauni har ya kai matakin ƙarshe, ƙarshe ma kuma har a zo a rabu da shi. To wannan shine babbar yaudaransu. Za su yi ta zuwa da abubuwa da suka san yana raunana imani, tunda a ka'ida an san cewa zunubai raunana imani suke. Shi imani karuwa yake kuma yana raguwa. Yazidu bi ziyadati al-amal wa yanqusu bi nuqsaniha. Yana karuwa da karuwar ayyukan alkhairi, yana raguwa da raguwar ayyukan alkhairi. Yana karuwa ta hanyar yakar ayyukan zunubi, yana raguwa kuma ta hanyar rungumar ayyukan zunubi da aikata su da yadda da su da ba da damar aikata su da kin ɗaukar mataki a kansu. To shi yasa suke ta shigo da wa'annan abubuwa dan abin ya yi mana tasiri a cikin zukata har ƙarshe a zo a rasa imanin. Kenan a cikin wannan akwai tsoratar da muminai game da yi wa kafirai da'a. Ba komi ba ne kafiri zai zo da shi, ko da alkhairi ne, a rungume shi hannu biyu. Ya kamata idan Yahuda suka zo da wani abu wanda a zahirinsa 100% alkhairi ne, mu samu shekara 10 muna nazari akan shi kafin mu karɓe shi. Lalle akwai wani sharri a ɓoye. Ba za su taɓa zuwa da alkhairi haka ba. Ba Yahudi wanda Allah ya bamu labarinsa da wannan labarin da Allah yake bamu nasu, ba su da wani guri sai su batar da musulmi. Ba yanda za a yi su zo da wani abu a ce su zo da wani proje, suna raba kuɗi, suna raba abinci, suna raba kaza haka a banza. Lallai akwai wata manufa, akwai wasu munanan manufofi ƙarƙashin wannan. Amma mu da an zo sai a karɓa hannu biyu a runguma. Kowa jira yake proje ta zo a ɗauke shi aiki proje, aikin proje yake yi, ya kuɗance, ya yi kaza, ya yi kaza, yana taimaka ma Yahudawa bai sani ba, bai san abubuwan da yake ta yi ba, yana taimaka musu ne, yana taimaka wa manufofinsu ba tare da ya san me yake faruwa ba. To duk wani abubuwa ne da ya kamata a ce mun yi taka tsantsan gaba da su. Ko mun karɓa, to abin da zai biyo bayan na sharri mai hankali da shi, lalle akwai shi, mu yi ƙoƙari mu gano shi ko mu yi taka tsantsan ga wannan sharrin. Tunda har Allah ta'ala ya ce in muka yi musu biyayya za su mai da mu kafirai, to lalle kar mu yi musu biyayya. Kar su zo da abin da za su zo da shi ko ma menene, mu yarda mu karɓa mu ce shikenan mun ji mun gani. Wannan kuskure ne. Ana nuna mana kuma cewa da'a ga kafirai sabawa imani ne, ko dai sabawa imanin ta yadda imanin zai yi rauni, ko kuma sabawa imanin ta yadda ma za a rabu da imanin gaba ɗaya. Akwai da'ar da in kai wa kafiri za ka rabu da imaninka, akwai da'ar da in kai ma kafiri kuma imanin naka zai yi rauni ko da baka rabu da shi ba. Sannan ana nuna cewa kwaɗayinsu a kanmu na su ga sun ɓatar da mu ta dalilin imaninmu ne. Shi yasa Allah ya kira mu da ya ayyuhal ladina amanu. Ƙoƙarin da suke ta yi na su ga sun ɓatar da mu ba komai yasa ba sai dan wannan imanin da muka yi da addinin gaskiya, shi da suke mana ƙyashi. Akan wannan sai mu fahimci cewa ashe a duk lokacin da muka matsa ƙaimi wajen riƙo da addinin, to su ma za su matsa ƙaimi wajen ƙiyayya da mu da kuma ɗaukar matakan ganin cewa sai sun raba mu da wannan addinin. A cikin ayyukan ɗa'a ma idan muka lura haka abin yake. A duk lokacin da aka ga mutane da matasa suna riƙo da addini, ana cika masallatai, ana ibada, sai hankalin fasikai ya tashi, sai su shiga damuwa. Fasikan mutane masu son su ga ɓanna tana yaɗuwa, idan sun ga alkhairi yake yaɗuwa, duk hankalin su tashi yake. To da gwargwadon yadda mutane suke matsa kaimi wajen yi wa Allah da'a da kuma nisantar abubuwa na sabo, su kuma da gwargwadon da su ma za su matsa kaimi wajen ganin cewa sai sun kawo ƙarshen wannan da'ar. Kuna ƙara ayyukan alkhairi, su kuma suna ƙara ayyukan ɓanna, suna tunkaran alkhairinku a matsayinsu na fasikai. To haka su ma Yahudawa suke, haka Yahudawa suke. Da haka ana nuna mana cewa imanin mu ne yasa suke adawa da mu. In imanin ya ƙaru, adawansu za ta ƙaru. In imanin ya ragu, adawansu za ta ragu. Da haka in muka ƙara imani sai adawan ya ƙaru. In imanin mu ya rauni sai to in imanin yana rauni dama muna yi kusa da su ne. Imanin yana rauni muna yi kusa da su. Imanin kuma yana ƙara ƙarfi muna yi nesa da su, adawan tana ƙaruwa. Wannan gabar ba mu ƙare karatu akan ta ba, lokaci ne yayi.
Idan muka zo darasi mai zuwa, za mu ci gaba da bayani akan makirce-makircen Yahudawa da salailai da suke bi wajen ganin sun batar da mutane. Za mu kawo salo-salo da suke bi wajen batar da mutane daga hanyar Allah don su sa su yi ridda da izinin Allah. Da fatan abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Kar a manta da neman taimakon Sunna TV, wanda suke sa karatun a Sunna TV, kuma ana ɗan neman taimakon da za a ba su wani abu don su ɗauki nauyin gidan tele ɗin da marayu da suke kulawa da su. In mun zo ƙarshen wata, za mu tattara mu aika musu. To muna sanarwa idan an zo ƙarshe, wanda ya zo da wani ɗan abu sai a ɗan ba da, ana tattarawa zuwa ƙarshen wata insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.